Sheikh Professor Isa Ali Pantami ya yi martani akan cece-kuce da al'ummar ƙasar Najeriya suke yi game da matsalar rufe TikTok. Wannan batu ya samo asali ne baya da shehin malami Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya yi martani da kakkausan harshe akan shehin malami Dr. Isa Ali Pantami, wanda shine ministan sadarwa na ƙasar Najeriya. Mutane da dama sun bayyana ra'ayinsu a kafafen sada zumunta tsakanin masu ganin cewa Dr. Idris Abdulaziz ya yi daidai da masu ganin cewa yana kan kuskure. To a halin yanzu dai Sheikh Professor Isa Ali Pantami ya yi bayani dalla-dalla inda ya bayyana yadda lamarin yake. Don haka za mu gabatar muku da bayanin da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz ya yi na ƙalubalantar minista da kuma yadda minista ya fito ya yi wa al'umma bayani dalla-dalla kuma ya wanke kansa. Muna fatan Allah ya taimake mu. Ku yi sauraro lafiya.
Kuma yanzu ka duba TikTok ɗin nan, ga minista na communication wanda ana ganin wai yana da alaƙa da addini, wai yana da alaƙa da addini, kawai yayi ƙoƙari ya toshe wannan kafan ya gagara. Gashi nan har dai sauka bai komai musulunci ba. A ƙasashen musulmi wadda ba ma na musulmi ba, nawa ne suka toshe kafan TikTok? Nawa ne? Ba za ku iya bada misali a nan ba ku? India ba su toshe ba, China ba su toshe ba, ƙasashe nawa suka toshe? Bar ma maganan China, ai can ya fara bullowa. To amma Japan fa, India fa, a matsayin ka na kwamishina, a minista na communication, kawai ba za ka iya hana wannan barnan ba? Wannan barnan kawai TikTok, duk wani ya shege da yake zuwa a TikTok ake ka gagara. Waɗanda ba san addini su ce ai an samu minista mai alaƙa da addini zai gyara addini. Me ya gyara? Ga mun da ya gyara na addini tun hawansa, in ba neman kuɗinsa da yake yi ba. Neman kuɗin sa yake yi, ba wani abin da ya gyara. Ga mun ɗaya Isa Ali ai aikin da addini, ga mun ɗaya da hawansa a fili wanda ya amfani musulunci. Ga mini, na kalubalance ka Isa Ali, ga mana aiki ɗaya da kai musulunci, banda wahalar da mutane da kai, ka zo kai musu ƙaryan cewa wai a'a, kamfanonin waya suna ɗebe mutane data. Yanzu ne ma suke ɗebe mutane data, yanzu ne ma suke ɗebe, ka sa su ɗebe. Me kai? Aka zo aka saka magana NIN, aka sa mutane suka dinga layi, za a hana bandit. Ga mu wani bandit ya kana? Maƙaryaci, maƙaryaci. TikTok ɗin nan kawai Allah sai Allah ya tambaye ka kai TikTok ɗin nan, tunda ka samu dama, ka samu dama, kuma daman za ta kubce. Wallahi ka samu dama kuma baka yi amfani da daman ba, wanda ana ganin kaman kana da alaƙa da addini, ko da ke dama wanda ba san shi ba ne suke ganin haka. Ai ni na daɗe na kalubalantarsa, na daɗe saboda na san shi. Yawa, na san shi. Saboda ka TikTok ɗin nan cuta ne.
Wani lokaci mutane za su ga abu a TikTok an saka wani abin da bai dace, a ce mana to me yasa ba za a cire ba? Ba aiki na ba ne. Mu aikin mu fa shine kawai kula da technology, amma content, wato abin da ake watsawa a Facebook ko a TikTok ko a YouTube, in ya saba ka'ida, ni bai shafe ni ba. Content, abin da ke ciki, in labarai ne ko na ƙarya ko na batsa, ya shafi Minister of Information and Culture ne, ba mu ba, yana ƙarƙashin sa. In ya shafi abin da zai taɓa tsaron ƙasa, iya ƙarƙashin ofishin National Security Advisor, saboda shi yake managing Cyber Crime Act 2015, ba mu ba. Idan ya shafi abu ne da is illegal, ya saba doka, yana ƙarƙashin Minister of Justice. Mu aikin mu kawai shine idan su waɗannan suka tabbatar da abin da ya saba dokar ƙasa, ba za su iya cire shi ba a Najeriya sai sun neme mu. To a nan mu muke da iko mu ce to ku nemi, sai mu ce to ku nemi approval na shugaban ƙasa. In shugaban ƙasa ya bada approval, to sai mu yi aiki da shi. Haka doka ta ce. A ka'idar aikin gwamnati ba ka barin naka ka shiga wanda ba naka ba. In kai wannan kayan da baka iya aiki ba. So wasu abubuwan da ke damu al'umma mu ma dame mu, amma ba ikon mu ne mu ce wannan ya saba ka'ida ba, ko wannan batsa ne, ko wannan zai kawo tashin hankali, ba namu ba ne. Mu aikin mu waɗancan jami'o'in tsaron, jami'o'in gwamnati su tabbatar da abin ya saba ka'ida, sai a rubuta wa shugaban ƙasa, sai ba da approval, sai a kawo mana, sai a ce to ku rufe wannan. To mu a nan sai mu rufe. To zaka mu harkar mu kawai technology ne. Banda technology, abin da ake watsa a ciki ba hurumin mu ba ne. So da haka ina fatan yan uwa su kiyaye banda.
Muna muku godiya da fatan alkhairi, da fatan kuma za ku yi mana subscribe a tashar tamu, ku kuma ci gaba da bibiyar mu a koda yaushe. Mun gode.